أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ba mu daman cika wannan alkawari, muka samu halartowa a bisa wannan mau'idi da muka yi, cewa a daidai irin wannan lokaci muna ɗauke da wani raddi a mai taken wanda ya sa Fatima salamullahi alaiha ba ta haida da uban da ya ce ba ta haida. Wannan ya faru ne saboda wani nasibi wanda ake kira Ibrahim Khalil, wanda yake a Kano, da ya yi wannan tsageranci ga hadaran annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin taɓa Fatima Zahara salamullahi alaiha kai tsaye taɓa annabin rahama ne Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma duk abin da ya munana ma Fatima Zahara kai tsaye ya munana wa annabin Allah ne. Mu kuma mun ɗama kwari da baka, ko mun ɗau kwari da baka, domin mu yaƙi duk maƙiya iyalan gidan annabta na jiya da na yau. Idan irin Abubakar da Umar ba su sha ba akan sun taɓa ɗiyar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, anya wani kama da Ibrahim Khalil zai yi ya kai labari, zai yi ya sha, ya yi wannan cin mutunci da wannan rashin kunya da wannan wuƙaha ga hadaran ɗiyar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda da gaske yanayi na jin jiki ya sa na ɗan kwan biyu ko na ja lokaci ban bayyana ba domin mai da martani ko raddi ga wannan nasibi. Amma ina ma Allah godiya da ya ara min lafiya, wadda kuma a yau ni bayyana domin mu mayar da martani, mu yi raddi wanda ya dace ga irin wannan nasibi ta irin kalmomi na rashin kunya, na rashin mutunci da ya faɗa ga ɗiyar annabin rahama Muhammad Fatima Zahara salamullahi alaiha. Ajal. Tun lokacin da annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar duniya, Fatima Zahara salamullahi alaiha bata gushe ba tana abin zalunta a cikin wannan al'umma. Tun na farko suke zaluntanta, har yanzu wajajen shekara 1400 ba a daina zaluntan Fatima Zahara ba salamullahi alaiha. Annawasif Sun zo da duk wani abu mummuna, sun ɗan fara ga ɗiyar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sannan kuma sun agazawa maƙiyanta, sun rosa fadalolinta da banaƙib ɗinta. Da Allah nake rantsuwa, inda wannan manƙaba da za mu yi magana a kai, wadda wannan nasibin Ibrahim Khalil yake ƙaryatawa, yake fannadawa, yana dariya a bisa izgili, wallahi inda daraja ce ta Aisha, wallahi ba zai yi haka ba. Ya yi haka ne kawai don ita Fadima ce. Da a ce ita Aisha ce ba zai yi haka ba, eh wallahi ba zai yi haka ba. Amma ya kamata mu ji a bakinsa menene wannan nasibin ya faɗa, domin ba da ɓata lokaci ba mu shiga yi mai raddi da inayan Allah subhanahu wata'ala da ƙarfin hijabin Fadima Zahara salamullahi alaiha.
Wai tambaya yake, wai da gaske na Fatima mata haila? Ji uban wa? Ka gani ba ka ji ko? Wai dan ka sani ana yi. Yawwa. An fahimta ko? Eh to, waye faɗa? Eh, yi ba da ai dan ka san cewa ana yi. An gane ko? To yanzu saboda Allah, idan tana haila ko ba ta haila, rashin mahaifiyarta ta haila ta fi mahaifiyarta daraja? Ta fi Maryam da take haila? Jahilci ne ake sa mutane kawai. Dan Fadima ba ta haila ba sai ba ta daraja akan kowa, akan Maryam. Maryam ba tana haila ba? To kuma ya za a yi mace ba ta haila ta haihu? Eh? A to wato shi jahili ya tashi kamto shirmansa da son zuciyarsa, ganin ke kowa ba mai gidaje ne. Kaga mutum wani lokaci na shiru yana zuba shirme, amma sai dan ganin kamar wato ba mai hankalin da yake ji. Wasu a wurin su fa wai girmama na Aisha ne a ce ba ta haila. Na Fatima kai radiyallahu anha a ce ba ta haila. To sai me? Idan dai Maryam ko kaso ko kaki ta fi na Fatima. To ta yi haila.
Kamar yadda muka je a wannan sauti da bidiyo da hoto, wannan nasibi an mai tambaya akan cewa Fadima Zahara salamullahi alaiha ba ta haida, amma kai tsaye ya amsa da cewa in ji ubanwa. Wannan kalman da ya faɗa ta in ji ubanwa yana da kyau ya saurari ansa daga Rafidawa. Da gaske ne, idan Bahaushe ya so ya yi tankiya, yakan cewa in ji ubanwa, amma da yake a zawiyansa maƙiya Fadima Zahara salamullahi alaiha ne, a wannan ɓangaren waɗanda ke gabansa ba wanda ya tansa masa, ba a tanka ba. An tambaye sa har da gaske ne Fadima Zahara salamullahi alaiha ba ta haida, sai ya amsa da cewa in ji ubanwa. Faɗin in ji ubanwa wani tahaddi ne wanda Bahaushe yake yi idan yana so ya yi tankiya. To kuma in ana so a tanka ma, to sai a ce masa in ji ubanka ya Ibrahim Khalil. La, a wannan maganan ta wanda ya ce Fadima Zahara ba ta haida, uban Ibrahim Khalil ya yi gajere. Uban Ibrahim Khalil bai iya cika mudu, balantana ya zama shi ya faɗa. A'a, amma a bisa ƙa'ida ta Bahaushe in ya so tankiya yana cewa in ji ubanwa. In ana son tanka mai sai a ce in ji ubanka. Da wannan bisa ƙa'ida ne na harshen Hausa, Muka ce wa Ibrahim Khalil in ji ubanka, amma ba dan ubanka ya cika mudu ba. A wannan mas'ala uban Ibrahim Khalil bai cika mudu ba, yayi gajere. Wane ne isa ya faɗi wannan magana? Shine uba na Fadima Zahara salamullahi alaiha, wanda ya fi uban kowa, wanda uban Ibrahim Khalil kwali ne in an ka gwama shi da baban Fadima Zahara salamullahi alaiha. Tsohon kwando ne uban Ibrahim Khalil idan aka gwama shi da mahaifin Fadima Zahara salamullahi alaiha. Da haka uban Ibrahim Khalil yayi gajere. A awo bai cika mudu ba, bale mu ce masa shi zai faɗa. Amma za mu faɗawa Ibrahim Khalil wanda ya hana Fadima Zahara yin al'ada da kuma uban da ya ce ba ta al'ada da inayan Allah subhanahu wa ta'ala. Jin wannan maganan ya ƙara tabbatar muna da abin da ake wa garin Kano kirari, Kano tumbin giwa. Lalle inda Kano ba tumbin giwa ba ce, da ba za ta iya aji irin wannan sakaren, ko ba za a samu irin wannan sakare da sunan malanta a garin Kano, bal har yana rami ɗin wa'yansu da jahilci. Yana ji shine masani, yana izgili, yana zagin Fadima Zahara salamullahi alaiha. Muna da mawaƙif da wannan jahilin yadda yake faɗa ɗin mu faɗa mai akan faɗansa. Na ɗaya, maganansa na inji ubanwa, wadda mun riga mun ansa mai a bisa ƙa'ida na Bahaushe ya so tankiya ya faɗa yana cewa inji ubanwa, in an so tanka mai ana cewa inji ubanka. Sannan mu faɗa mai huɗura ɗin wannan magana zagi ne ga Fadima Zahara salamullahi alaiha. Mu kai shi kotun malamansa mu ji mi suka faɗa a zagin Fadima Zahara salamullahi alaiha, dan ba wayanda ke gabansa ya zaga ba. Ana magana ne na manƙaba da daraja na ɗiyar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alai, wadda ita da annabi abu ɗaya ce, ita bad'atul rasul ce, tsoka ce ta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan mu je magana akan dalilan da suka nuna Fadima Zahara salamullahi alaiha ba ta jini. Dalilai waɗanda bai isa ya tunkuɗe ba, waninsa bai isa ya tunkuɗe ba. Daga abin da ke nuna shi jahili ne, yake tambayan wa'yansu wai sun taɓa ganin matan da ba ta aihuwa, ba ta haila ta aihu? Ajib, ba mu sani ba a wani ilimi ne na likitanci Ibrahim Khalil ya samo matan da ba ta haida ba ta aihuwa. A ina ya samo muna? A ina ya samo wannan ka'idan? Sannan a bisa wannan ka'idan tashi, mu ma muna iya yanzu mu faɗa mu ce duk matan da ke al'ada ita ma tana aihuwa. Ba zai yi ba a samu wata mata a ce ba ta aihuwa sannan kuma tana al'ada. Muna iya faɗa kamar yadda ya faɗa. Idan ma'auni na a aihu ko rashin aihuwa al'ada ne, in dai ma'auni na mace tana haihuwa ko ba ta haihuwa shine ta zama tana al'ada. Shin idan mace tana al'ada dole tana haihuwa? Domin ya zama dalili gare shi cewa idan mace ba ta al'ada ba ta haihuwa. Saboda haka sai ya wajjaha tambaya ga waɗansu da suke gabansa a jahilci, shi bai sani ba, su ma ba su sani ba, suka buge da magana na izgili ga ɗiyar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda wannan zagi ne, domin duk abin da wani mutum ya yi wa Fadima Zahara salamullahi alaiha, to kai tsaye wannan mutum ya yi kayi wannan abin ne ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mu zo misali, Mu koma a wannan littafi Al-Muhalla na Ibn Hazmin Az-Zahiri a mujalladi na 8, shafin takarda na 83, ya yi ruwaya kamar haka, wadda wannan ruwaya tana cewa yake cewa a wannan ruwaya ce bi anna zikira ma rawainahu, lalle abinda muka ambaton, abinda muka ambata ko muka ruwaita, min ɗariƙi Hammad bin Salamata, ta hanyar Hammadu ɗan Salama, an Ali bin Zaid bin Jud'an, daga Aliyu ɗan Zaidu ɗan Jud'an, daga Ali bin Husaini, ruwayan daga Ali ɗan Husaini alaihi salam, yace anna Aba Lubabata rabata nafsahu ila sariyatin, yace lalle Abu Lubaba ya ɗame kansa zuwa ga wani ginshiki. Wa ƙala, yace la akhullu nafsi, ba zan kwance kaina ba hatta ya khullani Rasulullah, har sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zama shine zai kwance ni, au tanzila taubati, ko kuma ayan da ke nuna Allah ya karɓi tuba na ta sauka. Me ya waru? Abu Lubaba yana da gun suka hallafa ba su tafi yaƙin Tabuka ba tare da annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bai bi annabi ba a yaƙin Tabuka. Bayan da aka tafi yayi nadama, me yasa bai bi annabin rahama ba? Sai Abu Lubaba ya zo ga ɗayan ginshiƙan masallacin annabin rahama, ya ɗame kansa, ya kashe kansa da ya gwai jabau, ya ce shi ba zai kwance kansa ba, kuma babu wanda zai kwance shi sai in manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallama da kansa ya kwance sa, ko kuma aya ta sauka akan ta karɓi Allah ya karɓi tubansa. Ana a wannan hali faja'at Fadimatu tahulluhu, yana wannan hali sai Fadima Zahara salamullahi alaiha ta zo dan ta kwance Abu Lubaba. Fa'aba, Abu Lubaba ya ƙi, illa an ya khullahu Rasulullah, yace bai yarda Fadima diyar manzan Allah ta kwance shi ba, shi yayi rantsuwa manzan Allah ne kadai zai kwance shi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. A lokacin da ya ƙi yarda, sai annabin rahama ya ce masa inna Fadimata bad'atun minni, Abu Lubaba, lalle Fadima tsoka ce daga gare ni. Izan lokacin da Abu Lubaba ya ɗame kansa a sariya a masallaci, ya ce ba wanda zai buɗe shi sai wa? Sai annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai Fadima Zahara salamullahi alaiha ta zo ta yi mi ta kwanci Abu Lubaba, ya ƙi yarda da zumman cewa shi ya yi rantsuwa annabi ne kawai zai kwance shi. Sai annabin rahama ya ce wa Abu Lubaba, baka sani ba ya Abu Lubaba, Fadima tsoka ce daga gare ni. Faɗin da annabin rahama yi ma Abu Lubaba, Fadima tsoka ce daga gare ni, dalili ne akan cewa duk abin da annabi zai yi Fadima tana iya yi, kuma duk abin da wani zai yi wa Fadima kai tsaye manzan Allah ya yi ma wannan aikin. Don haka kamar ana cewa ne ƙazanta da najasa ba sa samuwar manzan Allah. Sai Ibrahim Khalil ya ce in ji ubanwa, shine abin da muke fahimta. Maganansa Fadima ba ta haida in ji ubanwa ɗaya yake da a ce ƙazanta da najasa Madiya da ma'anawiya ba ta shafan annabin rahama. Sai Ibrahim Khalil ya ce in ji ubanwa, don me Fadima tsokar manzon Allah ce. Ibn Hazmin ya so ya ɓata wannan riwaya na cewa bin Jud'an da'ifi ne, sannan kuma Ali bin al-Husayn a ruwayansa mursala ce. Mun tsallake haɗari na ƙaryata ko fannada wanda Ibn Hazmin ke son yayi wannan ruwaya, domin Ali bin al-Husayn salamullahi alaihi shine imami na huɗu na Shi'a, kuma ruwayansu haddasni abi an jaddi ne. Don haka mursalinsa mun san a ina ya ciro shi. Wannan ruwaya ce lafiyayya kar. Annabi rahama ya ce Fadima tsokata ce, ma'ana duk abin da ka yi wa Fadima Zahara kai tsaye manzan Allah ka yi ma. Da haka abin da yake nufi sanda an ka ce Fadima Zahara ba ta jinin haida saboda ɗarkinta, sai Ibrahim Khalil ya ce in ji ubanwa, kamar an cewa Ibrahim Khalil ne najasa da ƙazanta ba ta samuwar annabin rahama, sai ce in ji ubanwa, don me maganan da wadda a tsokar manzan Allah yake yi. Wannan yana masabɗin zagi ga Fadima Zahara salamullahi alaiha. Imo koma a wannan littafi, a wannan littafi wanda ake kira Itihafu Sa'il bima li Fadima li Fada'il wal Manaqib, yi ma mai tambaya tsaraba ko tsaraban mai tambaya na daga abubuwan da ke ga Fadima na darajoji da kuma manƙabobi da Allah ya yi wa Fadima Zahara salamullahi alaiha. Ya zo da magana akan zagin Fadima Zahara salamullahi alaiha kafirci ne. Zaginta kafirci ne, don me? Ɗai yake da mutum ya zagi annabin rahama Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don me yake cewa Fadima bada'atun minni yaqbiduni ma yaqbiduha, Fadima tsoka ce daga gare ni, duk abinda yake sa Fadima ta kame, ma'ana ranta ya ɓace ta ji damuwa da takura, wannan abin yana takura wa annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Annabin rahama ya ce wa annal ansaba, lalle nasabobi tanqati'u yawmal qiyama, ran ƙiyama nasabobi za su tsitsinke a ranar ƙiyama, nasabobi za su tsitsinke ran ƙiyama. Amma annabi ya ce ghairu nasabi, banda nasabata, ita nasabata a ranar ƙiyama ba za ta tsinke ba har abada. Nasabata ba ta tsinkewa. Haka annabin rahama Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa akan haƙƙin ‘yarsa wannan wadda wannan nasibi yake yi ma wannan tsageranci, yake nuna ta a matsayin me, yake mata izgili a cikin taro, yana cewa in ji ubanwa ba ta haida. As-Suhaili ya ce inna man sabbaha faqad kafara, lalle duk wanda ya zagi Fadima Zahara salamullahi alaiha wannan mutum ya kafurta. Kwan zagi Fadima Zahara salamullahi alaiha ya kafirta.
Wannan mawallafin ya naƙalo wannan daga Suhaili a cikin Fathul Bari, mujalladi na 7, shafin takardar 477, a dab da sharhan hadisi mai namba 3767, ya nuna cewa zagin Fadima Zahara salamullahi alaiha, wannan yi zaginta kafirci ne, don ita me tsoka ce ta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da a ce wannan nasibin Ibrahim Khalil ƙaunan Fadima Zahara salamullahi alaiha da ƙaunar mahaifinta annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ya zauna a ƙirjinsa, wallahi da bai yi inkari, bai yi izgili da istihza akan manƙaba da daraja da fadala na ɗiyar annabin rahama ba, har yana dariya yana izgili, waɗanda yake faɗa ma suna dariya suna izgili. Wannan ya nuna kaɗancin girmama wanda yake majanibin annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, ta ina yadda yake walakanta ɗiyar annabin rahama, yake mata izgili a cikin almajiransa suna dariya. Mas'ala akan cewa Fadima Zahara salamullahi alaiha ba ta al'ada, mi hakan yake nufi? Har hakan illa ne ga mace in ta zama ba ta al'ada? Fadima Zahara salamullahi alaiha ba ta kai ta zama ba ta al'ada ba? Kafin nan mu koma a littafin Allah Alƙur'ani mai girma a suratul Baqara aya na 222, me Allah ya faɗa game da ita haida wadda mata ke yi, daura a shakriya. Allah subhanahu wataala ya ce wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa azan fa'tazilun nisaa fil mahid. Suna tambayanka ya annabin rahama, suna tambayanka anil mahid, ma'ana daga macen da ke al'ada wadda take haida, ya sha'anin haida yake? Allah ce qul, ka faɗa musu ya annabin rahama, huwa azan, shi wannan jinin na haida cuta ne, azan cuta ne, fa'tazilun nisaa fil mahid, ku ƙaurace wa mata a cikin al'ada. Izan Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa jinin haida cuta ne. Idan muka yi la'akari, za mu ga cewa akwai hukunce-hukunce na shari'a. Wayannan hukunce-hukunce na shari'a wayanda shari'a ta hukunta hana mace mai al'ada yin azumi. Shari'a ta hana mace mai al'ada yin sallah, ta hana ta ɗawafi da wasu abubuwa daban, saboda a wannan hali ba ta da ɗarki. A wannan halin ba ta da ɗarki, ba ta sallah, ba ta azumi, ba ta ɗawafi da sauran wayansu ababuwa da suka fassale a cikin me? A cikin littattafan fiqihu. Kenan sadda mace take al'ada, muna iya fahimtar tana zamowa a bisa wani wada, wanda wannan wada yana sawar mace bai ba ta dama ta rayu rayuwa na matsayinta na cikakka, ɗarkakakka, wadda take da ɗarki na ma'ana, don me tana cikin halin me haida. To in al'amari haka yake, macen lokacin take al'ada, wannan hali yana hana ta ta zamo a cikin hali na cika, Na kamala, na ɗarki, tana cikin wani tawaya. Me zai hana Allah subhanahu wata'ala ya ɗarkake shugabar matan duniya daga al'ada ɗin, wadda ya faɗa cewa ya ɗarkake ta ɗarkakewa, ya zama wannan karramawa gare ta, mutuntawa ga babanta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wali me zai hana? Me zai hana Allah ya ɗarkake Fadima Zahara, ya girmama sha'aninta, ya girmama sha'anin mahaifinta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Me zai hana Allah yi haka? Idan muka lura cewa Fadima Zahara salamullahi alaiha ya ce ga annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma ɗaya daga cikin ahlul kisa waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya tafiyan da ƙazanta daga barinsu, ya ɗarkake su ɗarkakewa. Ina dalili, ina hujja idan wannan nasibi ya yi imani da Allah zai kore jinin haida ko zai inkarin cewa Fadima Zahara ba ta haida, in har ya yi imani da Alƙur'ani? Ta wace fuska? Allah subhanahu wata'ala a suratul Ahzab yace: inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. A taƙaice, Allah yana nufin ya tafi yanda ƙazanta daga barin ku, ku iyalan gidan annabta, ya ɗarkake ku ɗarkakewa. Wannan aya ce ta Alƙur'ani. Alƙur'ani ba littafi ba ne na mujamala, ba littafi ba ne wanda ke zuba yabo akan wani ba a bisa gaskiya ba. Duk ɗai wannan ya zamo annabi ne da Allah ya aiko ko wani masoyin Allah, in ka ji an yabai to ya cancanci a yabe sa. Amma a nan Allah subhanahu wata'ala sai ya saukan da aya yana cewa: inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. A taƙaice, Allah yana nufin ya tafi yanda ƙazanta daga barin ku, ku iyalan gidan annabta, ya ɗarkake ku ɗarkakewa. Maluma na al-mukhalifun sun yi riwayoyi da yawa waɗanda suka nuna ahlul kisa waɗanda wannan ayan ke nufi, waɗanda Allah ya tafi yanda ƙazanta daga barinsu, ya ɗarkake su ɗarkakewa, su ne annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da Imamu Ali alaihi salam da Fadima Zahara salamullahi alaiha da Imamu Hassanul Mujtaba alaihi salam da Imamu Husaini salamullahi alaihim ajma'in. Kenan Fadima Zahara tana daga dimni ɗin waɗanda Allah yi alƙawalin ya tafi yanda ƙazanta daga barinsu, ya ɗarkake su ɗarkakewa. Wannan tafiyan da ƙazanta da wannan tafiyan da ƙazanta wadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, wannan tafiyan da ƙazanta da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya yi wa Fatima Zahara salamullahi alaiha, wannan tafiyan da ƙazanta da Allah subhanahu wata'ala ya shelanta wa duniya Ya yi wa Fadima Zahara salamullahi alaiha, ma'ana ya tafi mata da ƙazanta kuma ya ɗarkake ta ɗarkakewa. Wannan ya isa hujja, ya isa dalili. Matuƙan Allah ya tafiyan da ƙazanta daga Fadima Zahara, matuƙan Allah ya ɗarkake Fadima Zahara salamullahi alaiha, wannan ya nuna ba zai yi Fadima Zahara ta yi al'ada ba. Domin al'ada mun yarda kun yarda lokacin da mace take al'ada ba ta da ɗarki. To idan Fadima Zahara salamullahi alaiha tana al'ada, idan tana haida, ina wannan ayan na cewa ita ɗarkakakka ce? Yana yiwuwa ta zama wani lokaci take da ɗarki, wani lokaci ba ta da ɗarki? Inda Nasibi ya yi aiki da hankali, inda Nasibi ya yi aiki da ilimi, duk da cewa yana jifan wasu da jahilci, amma shi fi kama da zama jahili. Don me? Ya wadda Allah ɗarkake za a same ta da wata najasa? Wannan najasa duk ɗai maddiya ce ko ma'anawiya, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Fadima Zahra ta zama wani lokaci take da ɗarki, amma wani lokaci ita ba mai ɗarki ba ce. Don ita ayan ba ta yi taƙayidi ba, mutlaƙan aya ce kawai. Abin da take cewa innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. A taƙaice Allah yana nufin innama yuridu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti, a taƙaice Allah yana nufin ya tafi da rijis, ƙazanta daga barin ku ya iyalan gidan annabta, ya ɗarkake ku ɗarkakewa. To in ko har wannan aya ba mu ƙayyada ba ce, ba ta zo da ƙaidi ba na wani lokaci ba da wani lokaci ba, ta ina ne wannan jahilin ya gano cewa ko ya isa ya faɗi cewa in ji ubanwa Fadima ba ta haida? Mahalicin Fadima Zahara ya sa ba ta haida, kuma babanta ne ce ba ta haida, ba uban Ibrahim Khalil. Don uban Ibrahim Khalil kamar ne faɗa ya yi gajarci, ya yi guntu ya faɗi wannan maganan. Maganan ba nashi ba ne, ya yi ƙarfinsa. Maganan ya fi gabansa. Don haka wannan aya ta tadahir tana nuna mana ba zai yiwu ba Fadima Zahara salamullahi alaiha ta zama cewa wani lokaci ne take da ɗarki, amma wani lokaci kuma ita ba mai tsarki ba ce. Akwai daga malamai na al-mukhalifun waɗanda suka tafi akan wannan mahangar cewa ɗiyar annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ma'ana Fatima Zahara salamullahi alaiha, mata ce wadda ba ta al'ada, ba ta haida. Daga wayannan maluma wayanda suka faɗi haka, kamar abin da ya zo a cikin alfatawa az-zahiriyya al-hanafiyya, wadda tana daga cikin littattafanin da Alqadi Zakhiruddin Abubakar Muhammad bin Ahmad Al-Muhtasib Al-Bukhari Al-Hanafi ya wallafa, masanin fiqihu ne usuli, yayi alƙalci a Bukhara, ya bar duniya shekara na 619. Ya rubuta littafi musamman. A cikin wannan littafin nasa yana tabbatar da Fadima Zahara salamullahi alaiha ba ta al'ada, ba ta haida. Yake cewa tana daga abin waɗanda aka haifa waɗanda suka ɗarkaka daga nifas a sa'an, ma'ana duk aihuwan da Fadima ke yi salamullahi alaiha takan ɗarkaka a sa'an da ta aihu.
Li'alla tafuta hasala, dan kada sallah ta kuce ma Fadima Zahara. Yace wali zalika summiyati Zahra, dan haka aka kiraye ta Fadima Zahara salamullahi alaiha. Wannan an naƙalo a cikin Alfatawa az-Zahiriyya, haka kuma Almannawi a Faidul Qadir a juz'i na 4 shafin takardar 422 ya faɗi wannan a sharhin hadisi mai namba 5835. As-Salihi a cikin Subulul Huda ya zo da magana waɗanda malamai ne na al-mukhalifun waɗanda suka tafi akan cewa Fadima Zahara salamullahi alaiha ba ta al'ada. Ba ra'ayi ne zalla na 'yan Shi'a ba, a'a, wannan ƙa'ida ce ajiyayya, ni'ima ce, baiwa ce da Allah yau Fadima Zahara salamullahi alaiha. Ko da Ibrahim Khalil da uban Ibrahim Khalil ba su yadda ba, Allah ya yadda. Kuma ko Ibrahim Khalil da uban Ibrahim Khalil sun yi inkari, shi annabi ya faɗa. Ya ce wa mimman jazama bi zalik, daga wayanda suka yi yanke ga haka ga abinda Muhammad bin Abdullahi al-Akrawi Kalan Kashandi ya faɗa a Shafi'i a littafinsa Al-Itihafu Sa'il, ya ce daga maluman sunna wayanda suka yi yanke akan Fadima Zahara salamullahi alaiha ba ta al'ada, ya ce min ashabina ash-shafi'iyya, daga sahabbanmu ma'ana mutanenmu na mazhabar shafi'iyya, ya ce al-Muhibbu at-Tabari. Al-Muhibbu at-Tabari ya ginu akan Fadima Zahara salamullahi alaiha ba ta haida. Yace ya tisgo da wannan a ruwayoyi guda biyu, annaha haura'ul adamiyya, cewa ita ya hurul ini ce amma ‘'yar Adam, ɗahiratun mutahhara, ɗarkakakka abi ɗarkakewa, la takhid, ba ta haida, wala yura lahu dammun, ba a ganin wani jini gare ta, fi tamsin, a biki, a haida, wala wulada, ko a wajen haihuwa. Izan daga masu intima'i ga mazhaban Shafi'iyya, al-Muhibbu at-Tabari yana da wannan ra'ayi, kamar abin da Kalankashandi ya naƙalo a littafinsa Itihafu Sa'il. Ajal, wayannan ruwayoyi waɗanda suke nuni da Fadima Zahara salamullahi alaiha ba ta al'ada, da ruwayan da aka yi daga Jabir daga Ibn Abbasin, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ibnati Fadima haura'ul adamiyya, ɗiyata Fadima hurul ini ce ‘'yar Adam, lam takhid, ba za ta haida ba ko ba ta haida, walam taqmis, ba ta jini, wa inna ma sammaha Fatima li'anna Allah azza wa jalla, yace a taƙaice an ambace ta Fatima dan Allah wanda ya buwa ya ɗaukaka faɗamaha, ya yaye ta, wa wuldaha, da ‘'ya'yanta, wa muhibbiha, da mai santa, anin nari, daga wuta. Gaba ɗaya wayannan ruwayoyi waɗanda Suyuɗi kansa a littafinsa Al-La'ali al-Masnu'a, a wannan littafi mujalladi na 1 a shafin takarda na 359, ya jero duk waɗannan ruwayoyi waɗanda ke nuna annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya shiga aljanna ya ci tufah ko aful na aljanna, wanda da gare a kawwana hasken da aka haifi Fadima Zahara salamullahi alaiha da shi, wanda duk sanda ya shaƙi jikin Fadima Zahara salamullahi alaiha yakan ji ƙanshin wannan tuffa ko apple na aljanna wanda an ka kawwana hasken Fadima Zahara salamullahi alaiha da shi. Gaba ɗaya suka wa'annan hanyoyin suka ce duk da ifai ne. Wanda Muhammad Kazim Al-Musawi wanda ya yi ta'aliki a littafin da ake kira Ithafus Sa'il ya zo da magana akan cewa wa'insu daga wa'innan hadisan da aka yi idirajin su cewa mawdu'ai ne a can duniyar ahli sunna, akwai hadisin da ba mawdu'i ba ne. Ya koro magana inda suka ce Annabi Rahama sallallahu alaihi yana cewa Aisha ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi tace na ga kana aikata wani abu wanda da baka kasance kana aikata hakan ba, cewa ai kana aikata wani abu ga Fadima Zahara wanda da baka yin haka. Suka ce faqala li, sai Annabi ya ce gare ni, ya Humaira innahu kana lailata usra bi, ya ce ya ke Humaira, yadda sha'anin yake daren da aka yi Isra'i da ni zuwa sama na shiga aljanna, sai ni tsayu akan wata itanya daga itatuwan aljanna. A aljanna ban ga wata itanya mafi ‘'ya'yan itatuwan marmari mafi kyau daga wannan itanya ba, ban ga wata bishiya wadda take da ‘'ya'ya mafi fari masu kyau fiye da ita ba, ko mafi ƙanshi kamar da ita. Ya ce fatana waltu min samaratiha, sai ni ci daga ‘'ya'yan wannan itanya. Da na ci fasarar nutfa fi sulbi, ta zamo ɗigo na hasken haifuwar Fadima Zahara salamun lahi alaiha a tsatsona. Lokacin da ni sauko a ƙasa, na sadu da Khadija ta yi cikin Fadima. Fa iza ishtaqtu ila ra'ihatil janna, Annabi ce inni shauƙi in ji ƙanshin aljanna, shamimtu riha Fadima, sai in shaƙi ƙanshin Fadima Zahara salamullahi alaiha. Ya Humaira, ya ki Humaira, inna Fadima laysa kan nisa'il adamiyyin, lalle Fadima bata zamo kamar matan 'yan adam ba, la ta'tallu kama ya'talun, ba ta illantuwa, ba ta illa mana, ba ta al'ada, ba ta jini yadda suke yin jini. Wannan ruwaya ta fito ta zo a Majma'u Zawaid mujalladi na 8 na 9 a shafin takarda na 326 ƙarƙashin nomban hadisi na 15197. Ɗabarani ya ruwaito wannan ruwaya, a cikinsa akwai Abu Qatada al-Harrani. Ahmadu ya wasaƙa wannan rawi ɗin, ya ce kana ya taharra sidiq, wannan rawin yana kirda don gaskiya, wa ankara alaman nasabahu lil kadhib, kuma yayi musu, ma'ana Ahmad yayi inkarin wanda ya dangana Abu Qatada Harrani da cewa maƙaryaci ne. Abu Qatada al-Harrani ɗin nan shine Abdullah bin Waqi, wanda Ibn Hajar a cikin Tahzib Tahzib a shafi a nomba na 300 na 3811 ya ce qala al-Maimuni an Ahmad siqa, Maimuni ya faɗa daga Ahmad cewa Abu Qatada al-Harrani siqa ne. Ala ayi halin, duk da Nawasib suka yi muhawala na wargaza wa'annan ruwayoyi na fannada su, maluma waɗanda suke sun hangi gaskiya kuma sun hangi girman sha'ani da ƙadari na ɗiyar annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wali, sun yi izi'ani Kuma sun yarda da cewa Fadima Zahara salamullahi alaiha ba ta al'ada. Wannan ra'ayi ba ra'ayi ne da karan ra'ayi ne kaɗai na 'yan Shi'a ba, a'a, har a malaman sunna akwai suka tafi a wannan matafan, daga ciki har da mai wannan littafin wanda ake kira Ittihafu Sa'il. A wannan na Muhammad bin Abdullahi al-Akrawi al-Qalqashandi a Shafi'i. Wannan mawallafin yan tahi a bisa cewa Shafi'i ne, Fadima Zahara salamullahi alaiha ba ta al'ada. Amma mu, shin da ruwayan ku ne muke bautan Allah? Da ruwayoyinku ne muke addini? Balantana ku ce muna wannan ruwayan da ifiya ce sai ta zama da ifiya? A'a, muna da ruwayoyi ba naku ba, wanda suka tabbatar muna da Fadima Zahara salamullahi alaiha ba ta al'ada. Saboda takaitawa, misali in muka koma a cikin Usulul Kafi, a Usulul Kafi shafin takarda na 236, hadisi mai namba 1239, Sultanul Muhaddisin Sikatul Islam Muhammad bin Yaqub al-Kulaini yake cewa Muhammad bin Yahya an Amarkiyo bin Ali an Ali bin Ja'far an akhihi an Abil Hasan alaihi salam. Shi ruwaya daga Abil Hasan, amincin Allah ya tabbata a kansa, qala inna Fadimata alaiha salam. Yace Abul Hasan ya ce dai Fadima amincin Allah a kanta siddiqatun shahidatun, mai gaskiya ce kuma shahidiya ce, wa inna banatil anbiya ila masna, kuma lalle ɗiyan annabawa ba sa haila. Rabu da ruɗunku na ɓace ruwayan da ke nuna Fadima Zahara salamullahi alaiha ba ta haida a duniyan sunna. Ba da turasi ɗinku muke bautan Allah ba. Muna da namu ruwaya a Kafi wadda ta nuna ɗiyan annabawa ba su al'ada. Wannan jabilin yana cewa Maryam tana al'ada. A ina ka samo dalili ko hujja na haka? A ina ka ciro cewa Maryamu al'azara salamullahi alaiha tana al'ada? A ina ciro? Zo ka muna bayani. A ina ka samo cewa Maryamu al'azara salamullahi alaiha tana haida? Sannan mu a ruwayan mu a nan tana nuni da cewa ‘'ya'yan annabawa mata ba sa al'ada. Izan ko da ruwayan da ke gunku annawasib sun ce ƙarya ne, maudu'iya ce, mu a turasi ɗinmu muna da ruwayoyi ingatattu mu'tabarai waɗanda ke nuna cewa Fadima Zahara salamullahi alaiha ba ta haida. Mu ɗau misali a wannan littafi Ilalu Shara'i na Shehu Suduq. A wannan littafi shafin takarda na 132, hadisi mai namba a ƙarƙashin babe na 142, al'illatu lati min ajaliha, yana magana akan illar da dan wannan illa ne sumiyat Fatimatu alaiha salam Fatima. Yace illan da dan ita wannan illa aka ambaci Fatima Zahara da suna Fatima salamullahi alaiha. Hadisi mai namba 4 ya ce haddathana Muhammad bin Ali bin Ali Majalawaihi rahimahullah qala haddathana Muhammad bin Yahya al-Attar an Muhammad bin al-Husayn an Muhammad bin Salih bin Uqba an Yazid bin Abdul Malik an Abi Ja'far alaihi salam qala Lamma wulidat Fatima alaiha salam, lokacin da aka haifi Fatima, amincin Allah ya tabbata a kanta. Auhallahu ila malakin, Allah ya yi wahayi zuwa ga wani mala'iki ya ce, fantalik bihi lisana Muhammad, ka yi huruci da harshen manzan Allah. Fasammaha Fadima, sai annabin rahama ya ambace ta Fadima. Sun maƙala, sai ya ce, inni faɗamtuki bil ilm, lalle na yaye ki da ilimi. Wa faɗamtuki ani ɗams, kuma na yaye ki baki jini. Sun maƙala Abu Ja'far, sai Abu Ja'far ya ce, wallahi laƙada faɗa mahallahu tabaraka wa ta'ala, da Allah nake rantsuwa, lalle Allah ya ɗarkake Fadima bil ilmi, da ilimi. Wa ani tams, Allah ya ɗarkake Fadima, ya yaye ta daga jini, ba ta jini, bil misaq, da alƙawali na Allah ga annabawan Allah. Izan bayan wannan ruwaya da muka ambata a cikin Kafi a Sharif na Siqatul Islam Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi, Shehu Saduq ya zo da ruwaya da ruwayoyi daban-daban, waɗanda wayannan ruwayoyin suna nuni akan cewa Fadima Zahara salamullahi alaiha ba ta haida. Kuma wayannan ruwayoyi ne waɗanda suke sahihai da mu'tabarai a gunmu. Ashe ba da turasi ɗin al-mukhalifun muke bautan Allah ba tukuna, balantana ya zancewa idan doron ƙa'ida ka na matani ne kai a na isnadi ka ɓata wannan ruwayan, ya zama cewa wannan ruwaya ya ɓata a gunmu. A'a, mu muna da namu ruwayoyi da ba naku ba. Za ka kallafa mu karɓan ɓatanka mu bar shiryan mu. Mu ɗau misali a cikin Ma'anil Akhbar, a babun Nawadiril Ma'ani, shafin takarda 396, hadisi mai namba 53. Suduku ya yi ruwaya da isnadi da sanadi ingatacce daga Ahmad ɗan Ziyad, daga Ja'far al-Hamdani, daga Ali bin Ibrahim an abihi Ibrahim bin Khashim, an Abi Salt Abdussalam, an Salih al-Harrawi, an Rida alaihi salam. Qala, wannan ruwaya daga Imam Rida alaihi salam ya ce, qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya ce, lamma araja bi ila sama, lokacin da aka yi mi'iraji da ni zuwa sama, akhadha bi yadi Jibril, Jibril ya riƙa hannuna, fa adhala lil jannata, ya shigar da ni aljanna, fa nawalani min rutubiha, sai ya miƙo min rutubiha, daga ‘'ya'yan marmari na aljanna, fa akaltu, sai ni ci wannan rutub, fa tahawwala zalika nutfatan fi sulbi, sai wannan rutub ɗin ‘'ya'yan itatuwan marmarin ya canza haske a cikin tsatsona. Falamma habibtu ila al-ard, sanda ni sauko a ƙasa, waqa'atu Khadijata, nasab da Khadija, fa hamalat bi Fadima, sai ta yi cikin Fadima Zahara alaiha salam. Fa Fadimatu haura'ul insiyya, annabi ce Fadima hurul inu ce ‘yar Adam. Fa kullama ishtaqtu ila ra'ihatil janna, duk sadda ni shauƙin in ji ƙanshi na aljanna, shamamtu ra'ihata binati, sai in shaƙi ƙanshin ɗiyata Fadima. Wannan abubuwan a Uyunul Akhbari Rida, a Uyunul Akhbari Rida salamullahi alai. A wannan littafi kaga muna da ruwaya wadda wannan ruwaya ce mu'tabara, Ant ba ja ba ya haka. A Uyunul Ahbar Rida alaihi salam, wannan ruwaya ce ingatatta a gunmu. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya faɗa cewa a asalin Fadima Zahra salamullahi alaiha daga ‘'ya'yan itatuwan marmari ne na aljanna. Sannan har yau akwai ruwaya wadda wannan riwaya daga Ali bin Ibrahim al-Qummi da isnadi daga babansa, daga Hassan dan Mahabub, daga Ali bin Ri'ab, daga Abi Ubaida, daga Abi Abdullah alaihi salam. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance ya kasiru taqbilul Fatima, yana yawaita sumbuntan Fatima. Fa ankarat zalika Aisha, sai Aisha ta yi musun haka. Fa qala Rasulullah, sai manzon Allah ce ya Aisha, ya ki Aisha, inni lamma usra bi ila sama, lalle ni sadaka Isra'i da ni zuwa sama, da haltul jannata, na shiga aljanna. Fa adanani Jibra'il, Jibra'il ya kusatar da ni min shajarati tuba, daga itanyan tuba, wa nawalani min simariha, ya miƙa min ƴan itatuwan marmarinta da nici. Fatahawwala Allahu zalika ma'an fi zahari, Allah ya juyar da wa'annan ƴan itatuwan marmari a cikin tsatsona. Falamma habattu ila al-ard, da ni sauko a ƙasa, waqa'atu Khadijata, nasa da Khadija, fa hamalat ciki bi Fatima da Fatima. Fama qabaltuha qattu illa wajadtu ra'ihata shajarati tuba minha, ban taɓa sumbuntan Fatima ba face sai na ji ƙanshin aljanna a cikin jikin Fatima Zahra salamullahi alaiha. Izan muna da ruwayoyi waɗanda ba na al-mukhalifuna ba, wayannan ruwayoyi ingatattu kuma mu'tabarai, wayanda suka yi muwafaƙa da ruwayoyin da kuka ce ƙarya ne, mu muna da su ingatattu, wai suka tabbatar muna da Fatima Zahra haura'ul insiya ce, ba ta al'ada. Amma wannan jahilin yana jifar mutane da jahilci, yana cewa a ina ne aka ji cewa ba ta haida? Uban waye faɗi? Allah ne ya hana Fatima Zahara ta yi al'ada, sannan kuma babanta ne annabin rahama Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi shine wanda ya ce Fatima Zahara salamullahi alaiha ba ta al'ada. Shi ya faɗa ba ta al'ada. Don haka duk aikin da nawasib sun kai ya zama haba'an mansura. Don me? Muhawalansu su karye ƙadari na darajan Fatima Zahara salamullahi alaiha, sai suka zo da wannan shubahan, ko suka zo da wayannan hanyoyin suka ɓata duk wata ruwaya wadda wannan ruwaya take nuni akan cewa Fatima Zahara salamullahi alaiha ba ta al'ada. Amma duk wayannan ruwayoyin muna da su a turasu ɗinmu, su kuma ta ina kuka da'afa su? Da wani hujja, da wani dalili ne za mu saki namu turasu ɗin wanda ingatacce ne, wanda mu'tabari ne, sannan mu karɓi naku ko abin da kuka faɗa akan cewa wa'annan ruwayoyin mawdu'ai ne, ko da mun sallama ma jidali mawdu'an ne? Sannan yanzu billahi alaik, wannan mutumin, wannan nasibi, inda yana ganin ƙadari da daraja da ƙima annabin rahama, yanzu baya jin kunya ya je ya dinga kassara daraja da ƙadari na Fatima Zahra salamullahi alaiha? Shin wannan bayan kan baya yake yi wa annabin rahama ba? Shin idan aka ce Fatima ba ta al'ada, dan wa an ce ba ta al'ada? An faɗi haka ne dan ita ɗiyar fiyayyen halitta ne.
Dan tana ɗiyar fiyayyen halitta ne aka faɗi haka. Duk wani manƙabanta na annabi ne, duk wani kushen da za ka yi mata annabi kawwa, ba Fadima Zahra ba. Izan ce wanda wannan nasibi ya yi uban waye ce, sai mu ce masa na farko dai Allah ya faɗa ya tafi yadda ƙazanta daga barinta, ya ɗarke ta tsarkakewa. Naku ne ku zo ku tabbatar muna, shin wani lokaci ne Fadima take da ɗarki, wani lokaci ba ta da ɗarki, ko tun daga saukar ayar shi kenan Fadima tsarkaka ce? Ku zo ku tabbatar mana da wannan. In kun yarda tun saukar ayan ɗarkakakka ce, Allah ya riga tsarkake ta, ya tafiye mata da ƙazanta madiyan da ma'anawiyan, to ba magana haida. Ashe mai tambayar in ji uban wa, za mu ƙara ce masa in ji uban shi, ko da uban shi gajere ne, amma wanda in an gwama uba ne da shi, uban Ibrahim Khalil Kwali ne ya faɗa, Allah mai duka shi ya tafi yadda ƙazanta daga Fadimatu Zahra. Kuma ba wanda ya sai faɗa mana cewa haida ba najasa ba ce, ba wanda ya sai faɗa mana cewa haida ba ƙazanta ba ce. In dai ƙazanta ce, to shi ko Allah ya ɗarke Fadima da ƙazanta, ya za su haɗu bayan Allah ya ɗarkake, sannan kuma har yau Allah ya gwama? Abadan hakan ba zai yi ba, abadan. Saboda haka menene al'ajabi idan Maryamul Azra salamullahi alaiha ta haifa, bayan da ta haifa ta haifi abin da ta haifa babu uba? Ashe akwai wasu abubuwa waɗanda suke saba ma ɗabi'a, wannan sanannen abu ne ga duk wani mai imani, ya san cewa akwai waɗansu abubuwa suka saba ma ƙa'ida takwiniya. Misali, inda za ka tambayi masana a sararin samaniya ka ce musu zai yi wata ya sauko ya tsage, zai ce maka ba za su ce maka bai yiwa, amma ya faru, ya faru. Ga mu'jizoji daban-daban da Allah ya yi wa annabawa, wasu an fiddo musu da taguwa a cikin dutse, wasu na raye da matattu, da abin da ya kama da wannan. Miye al'ajabi, miye abin mamaki in annabi ya haifi ɗiya aka ce wannan ɗiyar da ya haifa ba ta al'ada? Miye abin al'ajabi inda ya banda wani ke sakare wawa nasibanci na damunsa? Miye abin al'ajabi, miye a asaranka in Fadima ba ta al'ada? Miye asaranka har ka jefi al'umma da jahilci, kana raha, kana izgili, kana walakanta ɗaya annabin rahama? An ce ba ta al'ada, ka ce in ji ubanwa. Kana jiba al'umma da jahilci dan bakan gabanka da take daskare a zuciyanka, ba ka ganin kimar gidan manzon Allah. Daɗiyar Abubakar ce, wallahi za ka yadda. Sannan wani abin da ke nuna cewa wannan mutum da gaske fankon jahili ne, yana maganan cewa ta yi uwarta ne, ta yi Maryam ne. Eh, ta fi Maryamul Azra salamullahi alaiha, domin ba mu da gaddama da kai. Inda ka ce muna tafi Aisha, to da nan bayani yake, dan sai na wa Aisha bugun bakon raƙumi a bakin rijiya, sai na fidda ta ga wannan gargen na fiyayyun mata. Amma tun da ka tsaya a nan, a nan za mu tsaya, a nan ɗin ma za mu gwada maka da inayan Allah subhanahu wata'ala. Na ɗai, daga abin da ke nuna abin da ke jifan mutane da shi na jahilci shine jahili yana tambaya har Fadima Zahara salamullahi alaiha ta fi Khadija. Na'am, ba ma da ja a nan da inda faɗi rataya, amma akwai dalilai da nassoshin da ke nuna cewa Fadima Zahara salamullahi alaiha ta fi Khadijatul Kubra a gunku. Sana abin da bai gane ba, ya manta da ita wagga tsokar annabi ce, ita ko Khadija salamullahi alaiha matar annabi ce. Sai yayi wannan mummunan kiyasin.
Ai duk abin da ake faɗa kan Fadima Zahara salamullahi alaiha ya faru ne saboda ita tsokar annabin rahama ce. Da haka duk matan da zaka kawowa duniya, wannan matar babanta in ta zo da mahaifinta, mahaifinta ba annabin Allah bane. To wa zai yi Fadima salamullahi alaiha? Yana magana cewa ya za ta fi Zahara, za ta yi Maryamul Azra salamullahi alaiha. Ajib ajib al'amarin wannan jahilin nasibi. Baka inkari cewa Isa alaihi salam a lokacin raja'a zai yi sallah bayan Imamu Mahadi alaihi salam dan Fadima Zahara salamullahi alaiha.